Mun tsaya ne inda muka ce Ahmad na tsokanar Nisa da cewa, "To fa Ummi, yanzu fa sai kowa ya kama kansa kenan saboda yar gaban goshi ta zo, kowa ma yanzu mai laifi ne idan ya taɓa ta ko?" Hararsa Nisa ta yi duk da tana cikin damuwa. Shi ko Ahmad ya yi dariya don ya ga hararar ya ce, "Sorry anti babba, kada idan ya juye." Ko da suka iso gida, Daddy baya nan, sai mai aikin Ummi wato Inna Rabi ita ce ta iso tana musu barka da zuwa cike da farin ciki. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Babban gida ne mai ɗauke da part uku. Part na farko na Jamal ne mai ɗauke da falo da kuma katon bedroom a ciki. Second one ɗin kuma na Ahmad ne, kusan iri ɗaya ne da na Jamal. Sai kuma na ƙarshe shine babba sosai, wato na iyayensu. Babban falo ne a ƙasa da three bedrooms, kowanne da ban ɗaki. Ɗaya shine na Ummi, ɗaya kuma na Khadija ne ‘yar ƙanwar Daddy da Ummin ke riƙo. Sai ɗayan kuma na saukar manyan baƙin Ummin ne. Sama kuma gaba ɗayansa na Daddy ne. Ko ina a cikin gidan kana kallo abin burgewa ne, gashi koyaushe kalkal yake a tsaftace. Saboda dukkanin 'yan gidan masu tsafta ne, uwa uba Inna Rabi da take kula da tsaftarsa, don a yini za ta iya gyara shi ba adadi, duk da ba wai wata dauɗa yake yi ba. Inna Rabi dattijuwa ce da take aiki a gidan tun Jamal na yaro, wanda yanzu ta zama tamkar 'yar uwa a gidan saboda sabo da yarda da suka yi da ita. Ba ma kamar Jamal da yake ƙaunar ta har ransa, saboda yadda take tsananin ƙaunarsa tun yana yaro har yanzu da ya girma. Muddin yana gari to duk hidimar ta tasa ce. Ɗakin Ummi Nisa ta shige don dama ko zuwa ta yi a nan take sauka. Don haka yanzu ma a nan ta zauna. Tsabar karma a yi mata maganar zama inda ba nan ɗin ba, ta buɗe ɗaya wardrobe ɗin Ummi ta jere kayan ta tsaf. Tubewa ta yi ta shiga ban ɗaki ta yi wanka. Tana fitowa ta yi sallah, sannan ta zauna a gaban miro ta ɗan shafa mai saboda yanayin garin da sanyi. Doguwar riga ta saka ta material mai yankakken wuya da kuma ƙaramin hannu. Ta zari wayarta ta fito falo saboda yunwar da take ji. Daidai ƙofa suka yi kusan karo da Khadija da za ta shiga bedroom ɗin saboda dawarta kenan ita ma daga makaranta. Ta tarar da su Ummi sun dawo, shine take son yi mata barka da dawowa cikin farin ciki. Cik ta tsaya ganin Nisa ba tare da ta tsammata ba. Babban abin mamakin ta shine Nisa da su Ummin suka je aurenta ita ce ta fara fita har ta biyo su. Jiki a sanye ta ce, "Anti Nisa, barka da zuwa." Da kira Nisa ta amsa tana kakalo murmushin ƙarfin hali, sannan ta wuce zuwa falo tana kiran Inna Rabi. Kasa karasawa ɗakin Khadija ta yi, ta juya kawai zuwa ɗakinta, jikinta a matuƙar sanyaye ga hawayen da take ƙoƙarin maidawa. Tana shiga ɗaki ta yi wargi da handbag ɗinta tare da zama a bakin gado, zuciyarta kamar za ta ƙone. Khadija ba mummuna ba ce, haka ma ba za ka kira ta da kyakkyawa ba, sai dai tana da dare mai matuƙar kyawu da ɗaukar hankali. Tun tashin Khadija ta taso da tsananin hassadar Anisa saboda gata da kyawu, wayewa, dukiya. Uwa uba tsananin soyayyar da kowa ke mata, ba ma kamar Ummin wadda ita bata samu koda rabinta ba gurin Ummin. Duk waɗannan abubuwan kanta ta sowa saboda babban burinta ne ta zama rich, pure, natural beauty, classy and popular. Saboda kawai ta samu damar zama matar Jamal da ta raini sansa tun bata san kanta ba. Amma ina, duk Nisa ce ta samu waɗannan. Babban abin da ya sa ma take jin sauƙin damuwarta shine babu alamar so ko kusa a tsakanin Jamal da kuma Nisa, sai ma rashin kula da kowaho da juna. Halin Khadija ne hasadar duk wanda ya fita, sai dai ta kasance mai dannewa da ɓoyewa, sai dai abin yayi ta cin ranta. Nisa sam Khadijar ba ta gabanta ko da ma can. Duk ranar da ta saki bakin halinta za ta saki jiki su yi ta hira har da su Ummi. Idan kuwa hassadar ta ta taso, to ranar ko abinci ba ta ci, sai ta wuni ta kwana cike da duhun rai. Shi yasa ko yanzu sarai ta lura ba ta yi farin cikin zuwan nata ba. Ita kuwa Khadija ranar a ɗaki ta wuni, kasa fitowa ta yi ballantana cin wani abinci. Babban bakin cikinta kyau da burgewa da ta ga Anisan ta ƙara, kuma yanzu Ummi ba ta da lokacin kowa sai na Anisa da abin da take so. Abu ɗaya ta kullata ranta shine ba za ta taɓa bari jituwa ko wani shiri ballantana soyayya ya shiga tsakanin Jamal da Anisa ba, saboda Jamal nata ne ita kadai. Duk iyayen da su Mami suka tsammaci Anisa to ta wuce nan. Don kuwa kuka take yi tamkar ranta zai fita. Amira da Ummi sun yi lallashinta har sun gaji, amma ta kafe akan lallai ita ba za ta zauna da Jamal ba. Lokacin da Abba ya kira ta falonsa, tsayawa yayi yana kallon ta cikin takaici. Kuka take sosai, ga Ummi da ta yi zuru tana ƙara lallashinta. Duk da tana jin damuwar yadda Nisar ke kukan kin Jamal. Ajiyar zuciya Abba ya sauke cikin sigar lallashi ya ce, "Nisa, ki yi haƙuri, ke ma ki mana biyayya tunda shi ma da yake namiji bai bijirewa hukuncinmu ba, ballantana ke da kike ya mace. Ko ba komai ai ga ummin ki nan zaki zauna tare da ita tunda dama burin ki kenan a koda yaushe." Hawayen bakin ciki ta goge da hannunta cikin dasasshiyar murya ta ce, Abba, dan Allah ni dai ku zaɓa min wani zan zauna da shi, amma wallahi ni sam ba na son Jamal ko kaɗan a matsayin mijina. Harara mami ta sakar mata cikin takaicin taurin kai irin na Nisa. Tsoke fuska abban yayi a hankali sannan ya ce, to na ji ra'ayinki, sai dai ni ba ra'ayinki na tambaya ba. Don haka babu ruwana da ra'ayinki, ki je ki fara haɗa kayanki don wallahi aure babu mai warware shi. A razane ta kalli abban tana ƙoƙarin danne baƙin cikin da ke barazanar fusge numfashinta. Ɗaki ta koma ta zauna a bakin gado, idanuwanta da suka kumbura na ƙara tsiyayar da hawaye. Amira ce ta matso cikin sanyin jikin tausayin ƙawar tata. Don gaskiya ba don girman kan Anisa ba da shagen son girman kanta. Da sai ta ce babu kamar ta a fagen samun miji, domin kuwa ya Jamal ya dame su ya shanye su a fagen class da duk wata wayewa da girma da suke ganin suna da shi. Uwa ba ga kyau ga kuma naira. Sannan ta kalli Nisar ta ce, Nisa, don Allah ki daina ɗaga hankalinki, domin kuwa tashin hankalin nan ba zai baki abin da kike so ba, sai ma lalata abubuwa da zai yi. Ko ba komai, ki duba yadda Ummi ke tsananin ƙaunarki, duk ta bi ta damu a kanki, amma babu kunya kike dagewa wai ke ba kya ƙaunar ɗanta a gabanta. Ni a gani na ma da kin ba abin a tausashe, to sai ki ga Ummi da kanta ta bi bayanki kin samu abin da kike so. Kallon Amira ta yi da kumburarrun idanuwanta tana ƙoƙarin danne takaicinta ta ce, wallahi ba zan iya rayuwa da wannan baƙin cikin ba. Yanzu kamar ne a kalle ni a ce wai an haɗa ni aure da mutumin da nake masa kallon ƙani a gurina? Cutuwa za mu yi mu duka, don wallahi ba zan kwantar da kaina na yi biyayya gun ƙanina ba. Haka shi ma yadda na san shegen girman kansa ba zai taɓa kwantar min da kai ba. Kin ga kenan an tarwatsa min burin rayuwar da na so tsarawa a gidan aurena. Me yasa Tahir ya cuce ni ya fasa aurena alhalin mun yi alkawarin gina kyakkyawar rayuwa tare? Su Siyama ne suka shigo dukkaninsu fuska kunshe da dariya saboda sanin akwai kura a gun Anisa. Fahimtar za su iya kawo mata rainin wayo ya sa ta miƙewa ta shige toilet. Cikin kanne dariyar Amira ta ce, Allah ku kai mata dariya fada za ku yi. Don gaskiya she is very serious akan zancenta. Na ba za ta yarda da auren nan ba. Asmi ta tube doguwar rigar jikinta ta ce, Nisa daban take, don ni kam 100% Kaftin Jamal ya yi min ko ba komai. Ai ba kowa ne ya san ita ce ta girme shi ba saboda yanayin jikinsu ma ba ɗaya ba ne. Cikin dariya Siyama ta ce, ko ba komai da ganinsa zai iya haukata mace a fagen soyayya saboda yanayin ƙirarsa ta ingarman namiji. Dariya suka sheƙe da ita gaba ɗayansu. Zaune take a bakin gadon ɗakinta, idanuwanta sun yi jajir saboda kukan da ta kwana ta yini tana yi. Kallon wayarta ta yi a karo na ba adadi tana jiran kiransa amma shiru. Miƙewa ta yi ta isa bakin windo ta tsaya cikin sabon takaicin halin koyin kula irin na Jamal. Jamal, ka yi babbar sa'a, zuciyata ta riga ta yi mugun nisa a kan sanka. Da wallahi sai na zamar maka masifa da bala'in da ba za ka ga tasowarsa ba. Amma ko yanzu sai ka ɗanɗani mugun baƙin dafi na wanda ya fi na kunama zafi. Kowace ce ka aura sai na zamar mata baƙin macijin da ba za ta ji ba balle ta gani, sai dai kawai ta ji zafin dafi na a cikin jikinta. Banɗaki ta faɗa ta yi wanka, tana fitowa ta shirya cikin wata doguwar riga ta fito falon inda ta tarar da umman nata tana faman hira da aminiyarta wato Hajiya Shema'u. Kwanciya ta yi akan kujera tare da danna kiran wayarsa. Shiru lambar ba ta shiga, hakan ya sa ta kira ta ƙasar wajensa. Ringin ta fara yi har ta katse amma bai ɗauka ba. Ƙara kira ta yi har ta kusa katsewa sannan ya ɗaga. Ta so ya masa rigima amma yanayin muryarsa da ke a ɗaure ya sa ta fasa don gudun ɓata masa rai. Cike da kisa a kasalance ta ce, Kaftin, ka koma shine baka sanar da ni ba? Shiru ya yi mata ta sake cewa, lafiya kuwa Kaftin? Ya ce mata, don Allah Aisha, sau nawa zan faɗa miki bana son yawan tambaya. Kawai ki faɗa min menene dalilin kiran naki. Siririn kuka ta saki a hankali har da shishsheka. Shiru yayi yana sauraron ta, duk sai ya je ta bashi tausayi saboda ya san dole ne ta damu akan auren nasa. Jingina yayi da kujerar da yake zaune a hankali cikin zazzakar muryarsa ya ce, Isha, me yasa kike son kuka a koda yaushe bayan kin san bana son kuka? Cikin muryar kuka ta ce, ko yaushe kuka na a kanka ne Captain, saboda soyayyarka da ke azabtar da ni. Yanzu gashi ka yi aure, ni yanzu ba ni da stand a kanka. Ok, na ji, daina kukan sai mu yi magana. Share hawayenta ta yi cikin son ƙara samunsa ta ce, please Captain, kar ka rabu da ni. Na yi maka alƙawarin zan tsaya har lokacin da ka shirya karɓana. Tausayinta ya ƙara shigarsa saboda haƙurinta ya sa a koda yaushe yake ƙara santa. Na ji, amma dai yanzu ki daina kuka.
Zan kira ki anjima na faɗa miki wani abu mai daɗi, kin ji? Daga kai ta yi kamar yana kusa da ita. Tana ajiye wayar ta kalli Umma da ta nutsu tana kallonta a cikin farin ciki, yau ta sake daina kuka. Ita kuwa murmushin fara samun nasara ta yi cikin shirinta na tarwatsa rayuwar Nisan da ta yi. Zaune take a falo tana waya da Asmi. Mami na asibiti wurin aiki, Anti Mami ma ta koma. Ummi kuwa tana ɗakin Mami tana waya da Jamal. Abba ne ya shigo falon, hakan ya sa Nisa ta datsewar da take yi ta gaishe shi tare da cewa, "Abba, dama yana son gobe zan koma makaranta, kuma gashi mota na ta ƙi tashi." Ya ce, "Nisa, ke da zaki bar gari, wacce makaranta kuma? Ki bari idan kin je can sai ki ɗora." Cikin dakewa ta ce, "Abba, ni a nan na fi so na ƙarasa karatuna. Kuma don Allah Abba, ka bar na yi zama na nan." Kallanta yayi ganin da gaske take, ya ce, "Naji, amma na ma fasa abin da na yi niyya na barin ki a nan. Maza ki tashi ki haɗa kayanki, gobe za ki bi Ummi ku koma can kafin Jamal ɗin ya dawo." Magana za ta yi ya daka mata tsawa, hakan ya sa ta yi ɗakinta cikin baƙin ciki da takaici. Da safe ƙin fitowa Khadija ta yi, ko da Ummi ta tambaye ta lafiya sai cewa ta yi kanta ne ke ciwo. Kuma yau ba ta lectures a makaranta. Nisa kuwa lafiya lau ta yi baccinta, don kusan rabin ɓacin ran da ta zo da shi ya tafi, saboda a nan ne ta san Ummi za ta yi mata dukkan abin da take so babu mai hanawa, ciki kuwa har da raba wannan kaddararren auren wanda zai zubar mata da girma. Ko da ta fito falo wuraren ƙarfe 11 babu kowa sai Inna Rabi da ke kai da kawon ayyukanta. Zama ta ya sofa suna gaisawa da Inna Rabin, ta ɗora da cewa, "Ina Ummi fa?" Ta ce, "Ummi ta koma sama bayan fitar Alhaji." "Ok, to Ahmad fa, shi ma ya fita ne?" Inna Rabi ta ce, "A'a, bai fita ba tukun, dan bai ma shigo ba, yayi karin safe. Yau Alhaji da Ummi ne kawai suka yi kari. Ke Ahmad da Khadija duk kun musu tawaye yau." Murmushi ta danyi tana duba kiran da ya shigo wayarta ta ce, "Inna, please ki bani breakfast ɗina ɗaki. Idan kuma Ahmad ya shigo ki ce ya same ni, ina neman sa." Tana gama faɗa ta miƙe ta yi bedroom tare da amsa wayarta. Sun koyar da kai Khadija ta yi cikin nauyin zuciya saboda fitowarta kenan ta tarar da Nisa da Inna falon suna magana. Bayan shigewar Nisa bedroom, kasa karasawa falon Khadija ta yi saboda ɗan guntun ƙarfin zuciyar da take da shi Nisa ta wargaza shi. Juyawa ta yi ba tare da ta je ta ci nata breakfast ɗin ba. Ta koma ɗaki tana danne hawayen da ke ƙoƙarin gangaro mata. Ko da Ahmad ya shigo falon sai da ya ci abinci sannan ya nufi ɗakin Ummi gurin Anisa. Zaune take a gaban Miro har lokacin waya take da sa Mira. Katse wayar ta yi ta juya gurinsa ta ce, "Ahmad, so nake ka kai ni gurin da zan samu lafiyayyen gyaran kai a garin nan." Ajiyar zuciya ya sauke yana cewa, "Ai na yi tsammanin wani laifin na yi da na ji kiran nan." Ya ce, "Ok, to ki shirya, nan da minti 50 zan dawo na kai ki. Yanzu zan je na karɓo wani muhimmin saƙo ne." Ɗan sirrin tsaki ta saki tana ɗaure fuska ta ce, "Kar ka kuskura ka shanya ni." Dariya ya saki yana ficewa ya ce, "Insha Allahu Anti Nisa." Ko minti 50 ɗin bai cika ba ya dawo, har lokacin Ummi na sama, sai kawai suka yi ficewarsu. A wani babban salon da ya haɗu matuƙa suka faka, ta fito ta shiga tana yaba gurin, babu laifi. Kasancewar weekdays ne babu mutane a gurin saboda yanayin aiki. Mutum ɗaya ta tara wurin ana mata gyaran kai ita ma. Kallo ɗaya Nisa ta yi wa gurin ta ɗauke kai tare da kallon ɗaya daga cikin 'yan matan shagon ta yi mata bayanin abin da za a yi mata. Kusan a tare suka miƙe bayan an kammala wa kowacensu abin da ya kawo su. Tsaye suke gaban tangamemen miran gurin. Siririn gyalen da ta yafo ba tare da ɗan kwali ba Nisa ke gyarawa. Ita ko ɗayar fauda ta ƙara shafawa tana ƙara gyara zaman jan bakin da ke laɓanta. Idanuwansu ne suka shiga cikin na juna ta cikin miro gaban kowacensu sai da ya buga da ƙarfi. Nisa ta fara ɗauke fararen idanuwanta a cikin ɗan tafke fuska, zuciyarta na tsananta nauyi. Ita ko budurwar kafiya Nisa ta yi da ido tana tunani kala-kala. A tare suka fito, Nisa ta nufi mota ta shiga tana ƙara ɗaure fuska. Ahmad kuwa har zai tada motar ya hango ta ta nufo motarsa. Sauran kallon Nisa yayi ya ga fuskarta a tamke tana duba wayarta. Fita motar yayi ya karasa ba tare da ya bari ta karaso ba, ya sakar mata fuska sosai. Lafiyayyen murmushi ta saki tana kallon sa tace, "Ahmad, kai ma tun da yayanka ya jona min hawan jini yayi aure shine ka ajiye ni ko?" Dariya yayi yana cewa, "Aisha, me zai saka ki hawan jini tunda na tabbatar da kaftan ba zai guje ki ba? Kin yi masa mugun kamu da sanyin halinki, alhali kuma ba sanyin halin ne da ke ba." Dariyar da ta ƙara fitar da zallan wayanta da buɗewar idanunta ta yi ta ce, Ahmad, ina jinjina maka a koyaushe da kai kaɗai ke iya gano ni a koda yaushe. To amma ai ba laifi ba ne idan ba da sanyin halina da biyar da nake wa kaftan ba, ai da tuni na bi sawun sauran matan da yake jinin su. Don haka kada ka ga laifina, soyayyar yayanka ce, kuma a kansa zan ma yi fiye da hakan. Juyawa ta yi ta nufi motarta tana wani shi'umin murmushi ta ce, sai mun sake haɗuwa brother Ahmad. Shi ma murmushin ya saki mai ma'anoni daban-daban ya koma mota suka bar wajen. Aisha Kabir ya ce ɗaya tilo a gurin Alhaji Kabir Zaki, tsohon sanata. Aisha tun tana yarinyarta ta iya kirsa da ɓoye ƙiyayyarta ga maƙiyinta. Ta iya kwantar da kai da biyayya akan abu muddin za ta same shi. Sai dai sam ba ta mantuwa ko kuma yafiya akan abu. Aisha ba ta da tarbiyya ko kaɗan saboda gatar rashin kwaɓa da ta taso a cikinta. Kyakkyawa ce sosai, haka ma akwai wayewa da ilimi, amma na boko kawai banda na addini. Ta yi karatunta ne a US inda a can ne ta haɗu da Jamal. Da farko sam ba ta gabansa, da ta lura da hakan sai ta ringa canja halayenta a gabansa saboda ta lura shi mutum ne mai sanyi, sai ta dinga nuna juriya, haƙuri da biyayya har ta samu tausayinta da soyayyarta ta shiga ransa ba tare da ya shaidar da ainihin halinta ba. Ba wasu shekaru ya bata ba, sai dai za su iya zuwa sa'anni, amma yadda take kwantar da kai ta nuna masa girmansa sosai shi ya fi burge shi, saboda shi ma fa yana son a girmama shi. Ahmad da Aisha sun san juna sosai saboda akwai wata aminiyar ta Husna da Ahmad ɗin yake tsananin so. Jamal kawai Aisha ke ɓoye wa halayenta saboda ba ta da mutunci ko kaɗan, ba ta tsoron uban kowa. Shi yasa Ahmad ya san halinta tsaf kuma ya iya ƙoƙarin fahimtar da Jamal, amma ya kasa saboda sam bai ma ga fuska ba. Amma tabbas shi yasa Aisha guba ce da za ta iya tarwatsa gidansu baki ɗaya. Ba ma Anisa da ke bashi tausayi da takaici gurin son girmanta da girman kanta tare da ɗaukar kanta wani abu. Tabbas Aisha za ta iya lalata mata rayuwa. Kusan watanta 3 kenan a Lagos, babu laifi rayuwar garin ta ɗanyi mata. Sai dai ma muskilanci da ya ƙaru, Daddy ya nemar mata admission a university, nan da nan ta fara karatunta. Ga sabuwar motar da ya saya mata, duk da haka wani lokacin tare da Ahmad suke zuwa. Dama shi ma a can yake karatu, kuma yanzu shine abokin yawonta. Kusan kullum suna gurin yawon shopping, don ita ka'idar ta ne dukkan abin da za ta siya to sai dai a babban mall, shi yasa kullum suna kan hanya. Ga Ummi da ta ɗau wani sabon so da tattali ta ɗaura mata, haka ma tana tsananin so da ƙaunar Khadija ita ma, sai dai san Anisa daban yake a ranta saboda ɗan uwanta yayanta wato Abban Nisa. Abin duniya ya taru ya yi wa Khadija yawa, dan a yanzu ko lectures ba ta ganewa saboda ba kullum take zuwa ba. Ga wata uwar Rama da ta sanyo ta a gaba, duk ta rasa sukuni, kullum sai ta yi kuka kafin ta yi barci saboda kullum rayuwar Nisa ƙara haskaka take yi. Ummi ta yi lallashinta akan ta faɗa mata damuwarta, sai dai ta ce mata babu komai. Inna Rabi ma ta yi lallashinta amma duka banza. Bakin ciki da hassadar Anisa na neman sada ta da kushewarta. Yawan samu ta ɗan saki jikinta ta fito falo, suna zaune suna hira. Ummi da Inna Rabi, sai Nisa da ke kwance akan cinyar Ummi tana chatting da Amira akan binciken da ta saka ta akan Tahir da kuma Habib. Kallon Nisa da ke kwance jikin Ummi ta yi ta danne hawayenta tana gaida Ummi. Ummi ta ce, Khadija, yaya ciwon kan naki? Ko dai asibiti za mu je ne? Ni na ga sai rama kike yi, ko akwai wata matsalar ne? Zama ta yi tana mai da hawayenta ta ɗan saki fuska ta ce, babu komai Ummi, kai ne kawai kuma ya daina ma insha Allah. Ummi ta ce, to Allah ya ƙara sauwaƙewa. Inna Rabi ta kalla ta ce, Inna, a bani abinci na ci kaɗan. Inna ta ce, yauwa Khadija, ko kefa bara na haɗa miki yanzun nan. Dan ne duk wata damuwar ta yi ta ɗan kalli Nisa ta ce, Anti Nisa, ina wuni? Kyale ta ta yi ta ci gaba da chatting ɗinta, sai da ta kuma cewa, Anti Nisa, sannu da hutawa. Da ƙyar ta buɗe baki ta ce, mhm. Nisa sam ta tsani mutum mai ɓoye-ɓoye saboda ita kai tsaye take abinta, ba ta ɓoyo ko tauye kai saboda tana son rayuwar cikakken 'yanci, sai dai sam ba ta shiga ko kallon duk wani abu da bai dame ta ba. Tun ba yanzu ba ta fahimci Khadija na da abin da take ɓoyewa, amma ta kasa faɗa a yi mata magani. Sai dai ta yi ta ɓacin rai wanda ya ta gurinta ba dalili ba ne ka ɓoye damuwa, shi yasa sam ita Khadija ba ta yi mata ba. Wayar Ummi ce ta yi ƙara, tana dubawa ta ga Jamal ne, ta saki murmushin farin ciki ta ce, Jamal. Nan da nan ya katse Ummi ya ce, Ummi, kada ki ce komai don na san abin da zaki ce. Ta ce, to bayan dalilin ka na ɗaga tafiyar. Ya ce, Ummi na, please kada ki tambayan dalili saboda kin san ba zai wuce aiki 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 ba. Sannan kuma Ummi ta ce, to shikenan, yanzu faɗa min yaushe zaka dawo. Ya ce mata, Ummi, ina nan tafe ranar Laraba insha Allah, saboda wani dalilin da sai na zo zan faɗa.
Miki shi. Cikin farin ciki ta ce, "Okay son, Allah ya kawo ka lafiya." Ya ce, "Amin ummina." Ko da ta gama wayar ta kalli fuskar Nisa ta ganta a tamke babu walwala, sai ta saki ɗan guntun murmushi kawai. Khadija kuwa wani farin ciki ne ya darar mata wanda rabanta da ta yi shi tun zuwan Anisa gidan. Karɓar abincinta ta yi ta fara ci cikin farin ciki wanda ya bawa Ummi da Inna Rabi mamaki matuƙa. Ita kuwa Nisa tunda ta ji maganar dawowar Jamal ta rage zama sosai a gidan. Kullum tana makaranta sai yamma take dawowa. Da ta dawo kuma za ta yi shigewar ta ɗaki. Ummi na lura da ita amma ta ƙyale ta gudun rigimarta. Ahmad ne kawai yake samun ganin fararta har su yi hira. Khadija kuwa sosai take al'amuranta cikin tsananin farin ciki. Kowa ya yi mamakin sabon yanayin nata, amma suka yi mata shiru ba tare da sun ce mata komai ba. Mai sauraro, bari mu dakata a.